Babban takashi, na gan sai wani kame-kame kake yi. Don uwarka, daman baka da sirri na da al'umma suna ce za ka tona min asiri.
To wai Hajiya 'yar Daudu, me ya faru?
Ai cewa aka yi kai ma ka ce wai 'yata ba ɗaya ba, kuma kana zagi na.
Tabbas, tabbas biki ƙarya ba. Tabbas na ce biki ƙarya, Sadiya Haruna. Na tabbas kan gabana, kin ga gabana. Tabbas kin gani. Kin ga gabana, ke kuma gindin ki kamar haka. Na rantse da izihi 60 na Qur'ani, kun ga tselan Sadiya Haruna. Kus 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 kus, ga gashi, kayan tsantsani, ina wanka, ina wanka Sadiya. A ranar ne da ya cika gaban nawa. A ranar ne tunda duk zawar zaki otal ita, na rantse da izihi 60 na Qur'ani sai ta kwana. Sadiya Haruna, baki da mutunci. Na rantse da girman Allah, ko ubanki ruwa ma asirin na ko asirin na ruwa ma ubanki, bai kamata ba a ce kin haka. Wai ki daga baki ce wai ni na gaya miki da kaina wai ana cina. A ina na gaya miki? A ina na gaya miki? Nan dan ubanki mun tayi gidanku, mun tayi gidanku a kwanciyar ki kai. Na rantse da izihi 60 na Qur'ani, har yaro na ni ina iya kira ya gaya muku gaskiya. Baban tetar ruwan babu wando, gindin nashi haka gaban babanta dan yiki. Allah tsine ma Haruna mai shan giya. Allah tsine ma Haruna mai shan giya. Haruna mai shan giya ko Allah tsine ma.
Yanzu ke Sadiya Haruna da ke da Hassan Makeup da kuka ɗauko wannan bala'in da masifar tonan asirin da rashin mutunci da kuke zubawa a social media. Saboda Allah, yanzu ba wani mahaluki da ya isa ya bidiyo ta viral in dai ba ku kuka yi ba. Eh? To ku gama bala'in naku, ku gama masifar taku, ku gama duk rashin mutuncin ku, ku zo ma ku haɗu da mu. Muna nan muna jiran ku. Ku gama, muna nan mun zira muku ido, lokacin ku ne. Yawa, ku ci kaso ku, ku ci karan ku ba, ku ci duniyar ku da tsinke. Yawa, ku gama duk rashin mutunci ku da iskancin ku. Yanzu kiri-kiri kiri-kiri saboda tsabar rashin mutunci da iskanci. Saboda ku ne kuna nan yanzu mutane suna nan sun zira ido. Muna nan August ta zama da alheri. Kowa so yake Sadiya Haruna ta saki bala'i, ko Hassan Makeup saki bala'i a je a kalla. Mu in muka bidiyo muka ce a zo a sai kayan cire timbi na maza da mata, a zo a sai kayan gyaran ƙirji, a zo a sai kayan gyaran mazauni na mata. Ina so na yi tallan nan, amma na sai in nema ba ta viral ba. Ba inda ma ba wanda ma zai kalla. Ba wanda zai kalli kayan mu. Tallan ma ba za a kalla ba. Sai idan Hassan ne ya magana ko kuma Sadiya Haruna. To ku gama rashin mutuncin naku da bala'in naku, ku zo sai mun yi shari'a da ku. Jama'a, duk wanda ya san cewa yana sai da kaya, yana talla online, ku zo mu haɗu, sai mun zuba ba sa a shari'a wayannan ƴan ƙananan marasa mutuncin. Kai, ba kwa son zaman lafiya a rayuwarku? Muna zaman lafiya mu, ba abin da ya shafe mu. Yanzu mutane har bacci ma ba sa yi. Ko su tafi live ɗin Sadiya Haruna ko kuma su tafi live ɗin Hassan Makeup, ko kuma a jira har wasu notification suka sa wa post ɗinsu. Sadiya tana yin post a notifying ɗinsu ko Hassan Makeup. To ku gama. Hassan, kana Niger ko har ne da za mu je mu ɗauko ka mu kawo ka Najeriya, sai mun yi shari'a da kai. Saboda abin nan naka zama iskanci da ke da kai har masa Hassan Makeup ɗin. Da ƙarshe, da Allah ku yi haƙuri ku sasanta kanku. Rigima ba kyau, okay? Ba kyau cin zarafin mutuncin juna ko zage-zage, duka ba kyau. Da Allah mu ji tsoron Allah, mu mutunta junanmu. Da kai da Hassan, da kai da Sadiya Haruna, duk mutanen kirki ne, kuma kuna mutunta junanku. Saboda haka da Allah ku yi haƙuri ku sasanta. Ba kyau zage-zagen iyaye ko kuma cin mutunci ko sako 'ya'ya a cikin wani abu makamancin haka da tsinuwa da wani abu. Akwai girma, akwai tsufa, akwai mutuwa. Allah ya shirya mu kuma Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah. Nagode.
Ina masoyin Hassan Makeup? Masoyin Hassan Makeup, zan gaya muku gaskiya. Ku je ku samu fans ɗinsa, ku same shi, ku ce wannan faɗan an fi ƙarfinsa. Ya taro faɗan da aka fi ƙarfin shi a karo na farko, ya taro faɗan da aka fi ƙarfin shi. Uwan murdai ta fi shi kayan aiki. Hassan Makeup, ba za a shekara 5 ba ma ana faɗan nan, ballantana 10. Hassan Makeup, ba ka da kayan aiki. Tun yanzu ka hau live kana ta cece, kana ta wa'in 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 wa'in, ka zage zage kawai kake. Kuma ka je ka kawo mata free advert, kana ɗaukan kayan sana'arta kana cewa ba sa yi. Baka san wani anan zai samu ya gani ba. Eh, ba ka da wayo. Kai ne ka je ka zuga G-Fresh ya koma wurin Sadiya Haruna. Ka je ka ce ai Sadiya Haruna ta gaya maka cewa tana mugun son G-Fresh. Shi kuma cin da kanan gurin ya ji a to tana son shi, me yasa zai je ya dinga bulayi? Gaskiya baka da wayo, Hassan Makeup, baka da wayo. Matsala ta da kai, ka gane? Fada ba zai yiwu a haka ba, fada ba zai yiwu a haka ba.
A bidiyon nan za ku ga yadda rikici ya ƙara ɓarkewa tsakanin Hassan Makeup da Sadiya Haruna, wanda ya kai da mutane suna fitowa suna tofa albarkacin bakin su. Daga wannan ya ce Sadiya Haruna ta fi gaskiya, sai kuma wani ya ce Hassan Makeup ya fi gaskiya da sauransu. Inda kowa yake cewa fa kamata ai suna kawo evidence ɗin voice note da kuma chats ɗin, ba wai kowa ya zo yana surutu wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, ko kuma wannan ya ce ai halin wani kaza da sauran abubuwa. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine karon ku na farko zuwa channel ɗin nan, kada ku manta ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sababbin bidiyo.
Allah tsine ma Amina uwar Sadiya Haruna.
Tsine miki albarka. Kina shan nonon mace ƴar uwarki. Wallahi wallahi na Khadija kin yi asarar uwa. Allah sa abin da kika na Khadija ta yi shi. Allah Ubangiji ya sa abin da Sadiya Haruna kika yi na Khadija yake ta yi shi.
Amin.
Sadiya, Allah tsine ma Amina uwalki. Na ce Allah tsine ma uwarki, bakin cewa ni bani da kowa, bani da uwa, bani da uba. Amina mai tsohon tsele ita a ni. Na ce Amina tsinanna ita a da Haruna tsinanne mai shan giya, barauniyar dala. Ban ni wasawa ta ƙi kawo komi nawa, har yanzu ta ƙi kawowa.
Yo mi gare ta, ba ƙarya bace.
Bar take don ubanta. Sai na ci uwal Amina tsinanna wadda ta aji karuwa Sadiya Haruna, ga kinan tsohuwa tsohuwa kina hudar dan cikinki. Sadiya, kin aihe ni. Kin aihe ni gashi ɗanki na biyu sa'ana ne, amma kin tsaya kina hudar ni, tsohuwar karuwa Sadiya ya Amina tsinanna.
Ɗan daudu mai rubabban takashi, na gan sai wani kame-kame kake yi. Don uwarka daman baka da sirri na da al'umma suna ce za ka tona min asiri.
To wai Hajiya 'yar Daudu, me ya faru?
Ai cewa aka yi kai ma ka ce wai 'yata ba ɗaya ba, kuma kana zagi na.
‘'Ya'yanki 18 ne.
Har da agololinmu na tafa.
Da tafa.
Ogere.
Da ogere da kwatano. Kin manta cikin da na miki a kwatano?
Ban manta ba.
Wannan cikin da na miki a kwatano ya ja magana.
Sosai sosai.
So wannan sabon tonan asiri ne wanda 'yan comment section ba ku sani ba.
Ba.
Kun san na mata ciki a kwatano, muka dinga bura uba. Mu duk bura uban da muka yi ni da ita na soyayya ne, ba na wani abu ba. Mun je kotu, an ci uwar juna, an yi hayya hayya, an yi karo. Na ce ba zan saki ba. Na ce 'ya'yanki 13 ne. Da na ce 'ya'yanki 13 ne, kuma na riƙe igiyar nan na ƙi saki. Aka kaɗa, aka raya, aka kaɗa ganga.
Sanda aka yi wata 8.
Sai da aka yi wata 8 ana ta hayya hayya, sannan na karɓe miki 500,000. Na baki takarda ba da san raina ba. Ranar ma so ne na kama ki, na ki karɓar 500,000 na ɗaɗa miki kiss. Alƙali ya ce case close, aure ya koma. So magana da dai akan cewa wai ba yarki ɗaya ba, ƙarya nake. Salin alin, yan comment section kusan ni tsohon ɗan iska ne, ko mata ta ma tsohuwar iska ce. Hajiya 'yar Daudu fa ku barta a lamarinta. Hajiya 'yar Daudu Allah ne ya nuna mata hanya ta miƙe a rayuwar ta ɗoɗar. Hajiya 'yar Daudu kawai daidai take gani. Me isa Hajiya 'yar Daudu ba ta da mugunta? Hajiya 'yar Daudu abinda ta mini ma lokacin da muka rabu bai kai bai taka kara ya karya ba, saboda ita ba kwartuwa ba ce kamar wasu. Ke baki mini kwartanci na gani ba. So ke da baki mini kwartanci ba, wannan a zahiri aka mini kwartanci, ke kuma wai ke ake
Sadiya Haruna da Hassan Makeup, kun raina mana wayo, ba ƙaramin raini kuka yi mana ba. Shekara 3 muka yi muna jiran wannan ranar da za ta zo ta wannan tashin hankali da wannan masifa, don mu mun san dole sai an yi ta. Mun faɗa mun kuma faɗa, dole ne wannan ranar sai ta zo. To rana kuma ta zo, za ku raina mana wayo? Wa kuka maida yan iska? Sai dai wannan ya buɗe live ya ce wannan kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Akan me? Zaman dakun da muka yi na tsawon shekara 3 muna jira, sannan yanzu gashi nan ƙawaye na mutum uku ga nan sun ci bashin data har ƙarfe 3n dare muna online muna sauraron bala'in da zai tashi. Ba ma son irin wannan, ba ma so. Idan za ku saki jiki, ku saki jiki ai turan silili. Idan za ku saki jiki, ku saki jiki ai bala'in da za a yi. Ba wanda za ku zo ku raina ma yau wannan, sai dai ya buɗe live ya ce kaza ne, ya buɗe live ya ce kaza. Akan me? Ba ku da voices ne? Akwai voice note, akwai maganganu da kuka yi na sirrika, ila ma da bidiyoyi, duk ku sake su, duk ku sake su. Amma za ku zo kuna mana faɗan yara, faɗan yara. Su Sodili da Aisha Zaki da suka yi rigima, su kansu ba su yi wannan rigiman ba, balle ku da muke tunanin kila sai an kusa tashin kiyama a TikTok. Kawai ku raina mana wayo, sai dai wannan ya zo ya buɗe wannan, ai kaza, ai kana kaza, ai kai ma kaza. Za mu ci ubanku. Na rantse da girma Allah za mu ci ubanku. Ku saki jiki ku yi mana abin da ya kamata. Ku saki jiki ku yi mana abin da ya kamata. Ba wasa muka zo yi ba. Ba wasa muka zo yi ba. Dama ita wacce mun riga mun san gafalalliya ce. Duk sati sai an yi bala'i da ita. Sadiya Haruna, duk sati sai an yi tashin hankali da ke, an yi hau da ke. Dama kai Hassan kai ne babu. Kai ne dama baka da tsine-tsinenka da wasu abubuwanka. To kuma yanzu an zo wannan fa faɗan ƙarshe ne. Wannan fa faɗan ƙarshe ne. To kuma kawai sai ku dinga mai da abubuwa kuna mai da su wani gasu ga kaman su. A zahar da la'asar jiya na make lokaci guda. Wallahi za mu ci kutumar ubanku, ku saki jiki ku abin da ya kamata.
Ku saki jiki ku yi abin da ya kamata. A zahar da la'asar jiya na haɗa. Waya na hannuna, tsoro nake ina ijiye ta, wani bala'in za a ce yayi an yi bani. Akan me? Kun sa gaban mu sai faɗi yake yi. Ɗan bora uba kawai kun yi abu fe, wani yayi bidiyo, a kaza kaza, wani yayi bidiyo. Idan ba za ku yi abin da ya kamata ba, wallahi za mu fita sabgar ku. Wallahi za mu fita sabgar ku. Muna jiran mu ji an da gargaji gaba ɗaya kawai, mu ji ila application ɗin ma nan da gobe ko jibi za a rufe shi. Amma kun zo kuna mana faɗan yara. Yi faɗan yara mana. Rika ke dai Sadiya, a yanda kika riƙa kika balaga kika balallage a tashin hankali da bala'i da duk sati sai an yi da ke. Ai na ɗauka bala'in zai wuce haka. Ki ce wani baki da lokacin Hassan, kamar ya baki da lokacin Hassan? Ai ko ke kike da lokacin Hassan. Sai da abu ya zo gangara, muna tunanin ɗayan biyu, ko ƙarshen ki ko kuma wulakantar ki ko kuma wani tashin hankalin da sabo da zai same ki, kuma wai ki ce baki da lokacin Hassan. Kamar ya baki da lokacin Hassan? Hassan, kai kana da lokacin ta. Yanzu ka gama dafa maganin infection ɗinka. Fara sakar mana aiki. Duk inda ka saki ɗaya, biyu, uku, za ta hargitsa ta haukace yanzu nan ta fara ita ma. Fara sakan mana biyu ko uku. Kar kuma da mutane yan iska, mun yi zugun zugun muna jiran tashin hankali ga baki ɗaya kun koma ku sai dai wannan ya hau ya ce wannan kaza, wannan ya hau ya ce kaza, wannan ya ce hauka ya ce kaza. Ba ku da voice note ne na ce dan uban ku? Ba ku da maganganun da kuka yi da sirkan wasu? Duk ku sake su.
To jama'a, wannan shine ga baki ɗaya abin da na kawo muku a cikin bidiyon nan daga farkon sa a ƙarshe. Yadda kuka mutane na masu tofa albarkacin bakin su akan rikicin Hassan Makeup da Sadiya Haruna, wanda kowa yake ɗaukan ɓangare, wannan ya ce Sadiya Haruna ta fi gaskiya, wani kuma ya ce Hassan Makeup ya fi gaskiya da sauransu. Inda kuka mutane da dama suka tofa albarkacin bakin su akan wannan rigimar da sauransu. So da fatan kun ji daɗin kallon bidiyon nan. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa channel ɗin nan, kada ku manta ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin na ɗora sababbin videos. Sannan mu tara a bidiyo na gaba domin ku ga abin da zan kawo muku.